Da fara dai suna na Kurciya, wakilin shaida daga nan birnin Faɗi Gaskiyarka. Saƙon ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, don Allah a yi min aikin gafara, domin ni ɗan aike ne. Ka san kuma ɗan aike har kullum baya laifi. Ko da yake ban fiye son tsoma baki a cikin lamuran bil'adama ba, amma dai yana da kyau gaskiya ko ta kare ce a bashi a barsa. Kurciya ta ce yau na ya da zango a Tudun Malamai, anguwa ce a ƙaramar hukumar Sumaila, inda ruwa yake ƙoƙarin cinye wannan anguwa. Hanyar ruwan Tudun Malamai ita kaɗai ce hanyar da ruwan ƙaramar hukumar Sumaila ke wucewa, sai dai kuma na ji al'umma na cewa gidajensu suna faɗawa cikin ramin da ruwan ke wucewa.
Federal ce dan Sumaila shi karɓo wannan aiki izo i aka yi shi.
To amma kamar shi ne kwalabati mafi girma da yake fitar da ruwa daga garin Sumaila gaba ɗaya.
Shi ne babba.
To ga gidaje kuma suna Eh, fara.
duk gaba suke. Ya dab ga yi mataci.
To.
Ga katanga ta tafi, kana ganin ka ce wai dab.
To.
Ai ya wuce dab tun da gahi a jikin katanga.
To. Wannan kenan, in ji Kurciya. Ita dai wannan anguwa na ɗaya daga cikin manyan anguwannin da ake da su a ƙaramar hukumar Sumaila, sai dai kuma sun shiga tsaka mai wuya da matsala ta rashin hanyar ruwa, domin wasu lokutan ko iya shiga anguwar ba sa yi, sai dai su kwana a wajen anguwar, kamar yadda ɗaya daga cikin mazauna wannan anguwar ya shaida wa Kurciya.
Eh, ƙwarai kan babu hanya a wannan wuri. Dole idan mun zo wucewa za mu shiga unguwarmu, sai dai kan mu dinga bi ta inda ruwa ya zaizaye, muna shiga ta cikin ruwa. Idan ta kai ta kawo ma, sai dai mu dinga bi ta cikin ruwan da aka yi.
Ok, wato yanzu kenan idan an yi ruwan sama gun ya kawo ya cika, duba tun da gashi ma kusan kirs ya rage fara zabtaro gidaje yana rubtowa da su, sai dai ku fasa shiga yankunan ku kenan, ko kuwa akwai wata dabara da kuke yi domin ganin kun shiga gidajen ku?
Eh, akwai yanayin da idan aka yi ruwan, wani yanayin idan aka yi ruwan ma, idan ruwan ya yi ƙarfi sosai, muna iya haƙura, sai dai mu haƙura mu kwana a wata unguwar. Da safe idan ruwan ya ɗan tsare ta, sai mu bi ta cikin ruwan, sannan mu tafi cikin unguwoyinmu.
Kurciya ta ci gaba cewa tana kira ga mahukunta da su tausaya wa al'ummar Tudun Malamai, domin suna cikin halin fargaba da zarar da gari ya fara haɗuwar hadari, duk da cewa na huɗu a jihar Kano ɗan yankin ne wanda ba kowa a tare da shi daga bakin uwa sai sabbin rakiya da guda.
Da ciyamomin da gwamnonin da kamsilolin
Tunda kamar za a iya cewa Speaker na Kano State shi ma naku ne, amma kuma kamar yana nuna halin ko in kula da.
Yawwa, in ma bai ma sani ba, muna so a sanar da shi, da shi ciyaman din da kamsilolin nan, a sanar da su da su je su kai kuka gun karamar gun abin nan state gwamna. Saboda haka gwamnan ne shi kuma ya zo ya duba, in ma bai da bai ga yadda gurin yake barna. In so yake a gota mu tashi.
Inda anguwa ce da Kurciya ta ce shi ma shugaban karamar hukumar na ji ana alakanta shi da ɗan Sumaila mazauna birni, kamar yadda wani bawan Allah ya shaida wa Kurciyar.
Koke-koke mun yi, amma idan ka tsaya ka duba yanzu zamanin da muke ciki, a wannan koke-koken namu, inda za ka je ka kai kukan ai maka direct, ka san shi ne mai maka, in bai maka ba ma ka san shi ne. Ba i ciyaman ɗin local government. To shi kansa an tattare shi an tura shi can Kano, ya bar masu Maila. In kuma ka je ka gaya masa ma.
A nan shirin na Kurciya zai dasa aya, haza wassalam, kashi na farko ke daga wasiƙar Kurciya, sai kun sake jina domin wannan somin taɓi ne gara a buta. Da.